نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sharuwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Mu'minun. Jiya mun tsaya daidai aya ta 16, yau kuma za mu tashi kan aya ta 17. Allah ta'ala ya ce: walaƙad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Allah ya ce: walaƙad khalaqna fawqakum, lalle mun halitta a burbushinku sab'a tara'iqa, hanyoyi guda bakwai. Wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin, kuma ba mu kasance masu rabkana ba game da halittarmu ba. Ma'ana bayan Allah ta'ala ya ambaci halittar ɗan adam, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci mazaunin shi, kuma Allah ya faɗi wato cikan nemomin da Allah subhanahu wata'ala ya mashi ta kowace huska. To shine Allah anan yake cewa walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa, ma'ana bulbushinku, saman garuruwanku, saman ƙasashenku, Allah subhanahu wataala wato ya halicci hanyoyi guda bakwai. Hanyoyi guda bakwai ɗin nan ma'anarsu shine sammai bakwai, su ne tara'iq, domin kowace sama zuwa wata sama ai hanya ce. Saboda haka ana maganan sammai bakwai ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Saboda haka sammai bakwai ake nufi, kowane faifai yana saman wani, kowane faifai yana saman wani faifan. Waɗannan sammai guda bakwai ɗin Allah subhanahu wataala ya ƙawata su da ainihi taurari, ya ƙawata su da ainihi rana da wata. Walaƙad zayyana sama ad-dunya bi masabiha. Allah ya ce lalle mun ƙawata sama mafi kusa da ku, mun ƙawata ta da fitilu, su ne rana da wata da taurari. Fitilu ne domin suna haskaka duniya, suna aikin da ma fitilu ba su iya yi, kuma suna nesa da mu. Wata aya Allah ce inna zayyana sama ad-dunya bi zinatinil kawakib, lalle mu mun ƙawata sama mafi kusa da ku da kwalliya ta taurari. To da haka nan Allah subhanahu wataala yake bayanin cewa ya halicci hanyoyi guda bakwai a bulbushinku ya ku bayin shi. Kuma waɗannan hanyoyi Allah subhanahu wataala ya aje musu ababen da za su gyara halittar shi, shi kadai ya san irin abin da ya aje musu. Wa ma kunna anil khalqi ghafilin, ma'ana kamar yadda halittar mu ta gama kowa, ta gama kowane mahaluki, to haka ilimin mu ma, sanin mu, Allah subhanahu wataala ya ce ya zagaye da halittar mu. Kamar yadda Allah shi ya yi kowa, to kuma Allah shi ya san kowa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Ƙarshen surar da makaranta shekaran jiya ko? Ƙarshen suratu An-Nur. Wallahu bi kulli shay'in alim. To nan ma sai Allah subhanahu wataala ya nuna ma kunna anil khalqi ghafilin. Ma'ana Allah yana sanar da kowane halitta shi, dukkan su gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ya san komi, to kuma Allah shi ya komi.
Saboda haka babu wani halitta Allah da Allah zai manta da shi ko Allah ya shagalta daga barin shi. Kuma Allah ba zai wata halitta ya ƙyale ta haka nan ba, ta tozarta ta lalace. A ce ga ta nan, duk wanda ka gani da wanda ka gani cikin tsari, Allah ne ya ɗora wannan tsarin. Da wanda ka gani baya cikin tsari, Allah subhanahu wataala shi ya ɗora cikin wannan rashin tsarin. Da wanda za ka gani tsakiyar gari, da wanda za ka gani a dokar daji yana rayuwa. Allah dai yana sanar da kowa, babu wani wanda Allah subhanahu wataala ya manta da shi. Allah yana sanar da kowa. Kaga wani cikin dokar daji yana rayuwa, ya dan tattaro sai yan itace da wasu yan karmami da wasu abubuwa da ya kakkara ma ɗakin shi ne yake rayuwa. Kuma nan za a yi zuri'a da 'ya'ya da shikoki da komi, a haka za a yi ta rayuwa, sai an sha wahala. Wani kuma daga bisa gadon shi ma sai ya kunna famfo, shi sai ya sha wahala, sai ya ciki luluwa ya je ya samu ruwan da za a sha. Kai kuma daga nan bisa gadon ka ma sai ka murɗa. Kaga wani Allah subhanahu, duka Allah ne ya makowa. Kaga wani cikin tsari, cikin kyakkyawan na yanayi, magewaye shi kamar wurin kwana. In ya so ma cikin magewaye sai ya ta kwanan shi kawai, ya ta bacci. Domin an tanada komi, kaya ne ga sunan na wanka ne amma kamar na bacci. In ya so ma sai ya baccin shi a ciki. A lokacin da wani duk inda za a yi ta ya biya buƙata a dokar daji ne, ana hango shi, ana ganin shi. Dan abin da za ya kare ya shiga ya biya buƙata babu wannan. To da wannan din da wancan duka Allah ta'ala yana sana da kowa. Babu wani wanda Allah subhanahu wataala ya tozartar da shi. To kamar yadda yake haka, to ita ma saman da Allah subhanahu wataala ya halitta, Allah bai rabkana daga barinta ba. Ka san bature shi ke wani abu ya mance da shi saboda ya gama da shi, ko dan adam za ni cewa. Yanzu taurarin dan adam da ke cikin sararin samaniya, ko waɗanda aikinsu ya kare shi kenan, wanda ya kera su ya bar su. Can in suka gashi da wataniya sai su haɗu, ya gama da su, aikinsu ya kare. Can sai ka ji su an ce sun duro cikin dajin Agadas, ce wani wargajejen abu ya zo ya dira nasu ne. To Allah subhanahu wataala ba haka yake ba. Allah bai taba halitta ya mance da ita ya ƙyale da ita ba, domin Allah bai mantuwa. Saboda haka Allah ba zai mance sama ba, ballantana ta rikito ta faɗo akan ƙasa. Wa yumsiku samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idni. Wane ne wanda yake iya riƙe sama kar ta faɗo ma ƙasa in ba Allah ba? Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah subhanahu wataala duk halittun shi gaba ɗaya yana sane da su, kuma yana ci gaba da kulawa da su. Saboda haka Allah subhanahu wataala ba zai mance wata ƙwayar zarra ba wadda take a cikin wato ƙarƙashin teku. Wata halitta a hikin nan a can ƙarƙashin ruwan teku take, Allah subhanahu wataala ba zai mance da ita ba. Da kuma wadda take gefen dazuzzuka, can gefen wani daji, da gefen daji da tsakiyar daji, wurin Allah duk ɗaya ne. Babu wata halitta da ke tsakiyar gari tana rayuwa da wadda ta koma gehe a wurin Allah subhanahu wataala a ce ya san wannan bai san wannan ba, duka Allah yana sanar da kowa. Allah subhanahu wataala babu wata halitta face Allah subhanahu wataala shine ya kawo mata arzikinta. Kamar yadda Allah ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata halitta a doron ƙasa face arzikinta yana kan Allah. Wa kayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Allah subhanahu wataala ya ce halitta nawa ke doron ƙasa ba ta iya ɗaukan abincinta, Allah ne ke ba ta abincin. Da kuma halittu 'yan ƙanana Allah ta'ala ya shiryar da su, ya nuna musu abincinsu, kuma su ci su ƙoshi, su sha su ƙoshi, kuma su yi farin ciki su yi murna. Domin wa ma min dabatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah subhanahu wataala ce babu wata halitta a doron ƙasa, babu wani tsuntsu da yake fuffukawa a sararin samaniya face al'ummomi ne irin ku. Tsaraka da halittu gaba ɗaya, kiyasu da cinnaku da kyankyasu da tsakaku da wane ne duka, duk su ma al'umma ce kamar yadda muke al'umma.
Su ma suna jin daɗi, suna baƙin ciki, suna rayuwa, suna mutuwa, suna ci, suna sha, suna ƙoshi, suna yunwa, suna samun kansu cikin yanayin jin daɗi da murna, kamar yadda wasu cikinsu ke samun kansu a cikin yanayin baƙin ciki da damuwa. Mu ma ba muna haka nan ba? To su ma suna yi. Da haka Allah subhanahu wataala cikin wannan aya yana bayyana mana cikar iliminsa, cewa ilimin Allah subhanahu wataala cikakke ne. So da yawa zaka ganin Allah ta'ala yana gwama tsakanin halittar shi da ilimi, kamar yadda ya faɗa cikin suratul mulki, ala ya'lamu man khalaq, shin wanda ya halitta ba ya san halitta ba? Wa huwa latiful khabir. Wani wuri Allah ya ce bala wa huwal khallaqu al alimu. Allah ya ce haka nan ne, Allah ta'ala shine mai yawan halitta kuma shine mai yawan sani. Saboda haka halitta Allah subhanahu wataala tana ɗaya daga cikin dalilai waɗanda suke mafi ƙarfi, dalilai na hankali waɗanda suke nuni akan wato ilimin Allah subhanahu wataala da kuma hikima Allah subhanahu wataala. Ma'ana halittun da ke doron ƙasar nan waɗanda muke buɗe idanu muna gani suna ɗaya daga cikin dalilan da suke nuna Allah ta'ala mai cikakken ilimi ne kuma Allah mai cikakken hikima ne. Allah ya ƙara mana ilimi, ƙara mana imani.
Amin.
Da Allah ta'ala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'a. Allah ya ce kuma mun saukar da ruwa daga sama. Mun saukar da ruwa daga sama domin ya zamanto arziki a gare ku. Anzalna minas sama'i ma'an fa akhraja wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, dan ya zamanto arziki gare ku, domin ruwa mabarin arziki ne. Allah yana kiran ruwa da arziki. Saboda me? Saboda ruwa mafarin arziki ne. Ruwan sama da ke sabka mafarin arziki ne ga ɗan adam. Domin da zaran ya sabka ɗin nan, to shikenan za a samu masara, za a samu dawa, za a samu hatsi, za a samu wake, za a samu shinkafa, alkama, duk komai za a samu. Kaga ya zamanto shine arzikin. Allah ya sa shine sanadiyar samun arzikin mutane. Sai kaga wani Allah subhanahu wata'ala ya sa da mafarin saukar ruwan sama ɗin nan ya hita daga fatara da yake ciki, ya rabu da rishi, ya rabu da talauci. In wake yasa sai ga Allah ta'ala ya bashi wake buhu 1000, ba shi kenan ba. Ai ta roro, ai ta roro, in aka yi roro ya gobe da an sai aske da ya hito, saboda Allah ya masa gyada ta dogo. Shi kenan sai ga yayi kuɗi. Ruwan sama sun zamanto mafarin mi, mafarin samun arzikin shi. Sai ga Allah ta'ala ya ba mutum buhun hatsi 1000, dami ya baka wajen 200,000. A yi ta ɗaurawa, a yi ta ɗaurawa, a yi ta ɗaurawa, kama abin ba zai ƙare ba. A gani inda rabo sai ka wanka wannan shekarar, ka yi sabon wanka. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce mun saukar da ruwa daga sama don ya zamanto arziki gare ku, kuma don ya zamanto arzikin dabbobinku. Kamar yadda Allah ya ce inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Allah ya ce lalle mu muka zubo ruwa daga sama zubowa, kuma muka tsaga ƙasa ruwan ya shiga ciki. Fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ce dan ya zamanto jin daɗi gare ku da kuma tumakinku. Kaji. Da haka Allah subhanahu wataala yana kawo ruwan sama dan ya zamanto arziki a gare mu da kuma arziki da dabbobin mu. Allah ya ce bi qadar, mun saukar da ruwa daga sama bi qadar, ma'ana da gwargwadon abin da zai wadace ku na ruwan, gwargwadon buƙatar ku Allah yake saukar da ruwan. Allah ba zai rage ba ta inda wato ruwan ba zai ishi ƙasa ba.
Da Allah ta'ala ya so ya saukar da ruwan da za su isa ƙasa, to Allah zai saukar da su. Sai ga tun ruwan farko sai Allah ta'ala ya saukar da su. Su shiga, ka yi tono, ka yi tono tsawon hannunka haka, har sai ka gaji ma, har sai ma ka tardo ruwa suna can ƙasa ma. Ba ta yi da nisa ba, saboda ruwan yadda suka sauka har sun kwanta cikin ƙasa. Shi kenan kaga gobe sai a ɗauki sungumi. Waje a yi ta sari. A yi ta sari in Allah subhanahu wataala ya ga dama, in ya ga dama kuma sai ga an saukar da ruwan ko daidai dan yankan abin nan, dan yatsan nan ba za a samu ba. Da ka dan tona sai ga ƙasa. Allah ya saukar da ruwa da gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala yake so. In ya ga dama kuma sai ya saukar da gwargwadon yadda kuma kuke so, yadda kuke so ruwan farin din na a yi su masu yawa. Wanda za su yi sa a shibka, wanda an aka yi irin wannan shibkan ko sati 2 aka yi, kai ko wata aka yi shibka ba za ta lalace ba, saboda ƙasa ta jiƙa sosai. Ta ishi ƙasa kuma ta ishi itace, kaga itace duk sun yi kyau. Yanzu riƙe itacen nan bai kai lokacin damuna ba. Damuna za ta zo duk ta wanke ƙurar da ke kansu. Daga tsawonsu ya hito ga yanan gwanin sha'awa suna burgewa. Kaga su kansu shigar su ka sha inuwarsu ya yi daɗi ga damuna. Sai ka ji kamar an kunna maka isi. Don haka Allah subhanahu wataala in ya ga dama sai ya saukar da ruwan da za su biya mana buƙata, in ya ga dama kuma sai ya jarrabe mu da ruwan da ba za su biya mana buƙata kai tsaye ba. Shine dai bai kadar da gwargwado, da gwargwadon bukatanmu. Fa askannahu fil ardi, Allah ya ce da muka saukar da ruwan nan sai muka zaunar da shi a cikin ƙasa. Ma'ana sai ya kwanta cikin ƙasa, ya tabbata ya tsaya. Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ne domin ya nuna mun ikon shi da iyawar shi. Shi yasa ya bari ya kwanta a cikin ƙasa. To da kuma iyawa Allah subhanahu wataala, sai Allah subhanahu wataala ya fitar da dukkan dangogin ƙasa. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Allah ta'ala ce tsarkin Allah wanda ya halicci dangogi gaba ɗaya, tsarkin shi ya tabbata. Daga abin da ƙasa ke tsirowa, daga kawunan su ma, da ma abin da ba sani ba. Saboda haka idan aka yi ruwa bayan sati ɗaya, ruwa masu yawa, an ka shiga daji za ka ga ciyawu ga sunan kala-kala da sun hito daban-daban. Wasu ka san sunansu, wasu ka nemi dattijai su gaya ma sunansu. To Allah subhanahu wataala da ikon shi yake sa ƙasa ta tsiro da ainihi dangoginta, nau'ukanta da ke cikinta. Sai Allah ta'ala ya zaunar da wannan ruwan a cikin ƙasa, a cikin taskokin ƙasa, mangazoji, wato sito-sito da ke cikin ƙasa. Allah subhanahu wataala ya sa duk ƙasa ta riƙe ruwan. Duk wannan iko ne na Allah subhanahu wataala wanda yake aikata abin da ya ga dama kuma yana yi don amfaninmu. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Allah ya ce kuma lalle mu akan tafiya da wannan ruwan, Allah ya ce mu masu iko ne. Ma'ana ko dai kan mu saukar da ruwan, ga hadari ya gamu, ga yanan kawai kuna ganin ruwa za a yi, sai Allah subhanahu wataala ya ce hadarin ya watse. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da shi. Idan Allah ya saukar da shi sai ya gangare wani wuri, ba zai amfane ku ba. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya sa in ya sauka din, maimakin hankali ya koma wurin a te gona gobe, a hankali sai ya karkata wurin kuma gyaran gidan shi. Wannan katangar shi ta zube, wannan ɗakin shi yayo haka, yawa, wannan ƙofar shi ta zaune, saboda ruwan sun yi yawa. Dukan Allah subhanahu wataala ya ga dama duk sai wannan. Shi yasa Allah ya ce wa inna ala dhahabin bihi laqadiruna. In muka ga dama sai mu tafi da ruwan ma, sai mu ki saukan muku da ruwan. Idan muka tafi da ruwan ba mu saukar da shi ba, to waye sai ya kawo muku ruwan? Ba wanda ya sai ya kawo muku. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce kai mutane, ku gaya mani cewa idan ruwanku ya tafi ya ƙare, wane ne wanda zai zo maku da ruwa Wanda ba Allah ba babu shi, sai dai shi Allah subhanahu wataala. Allah ya kara mana imani. Sai Allah ya ce fa anshana lakum bihi, da ruwan nan sai muka tado maku jannatin, wato gonaki, gona kowa ta rayu. Gonakin nan min nakhilin, na itacen dabino, wa anabin, da kuma inabobi. Allah ta'ala ya keɓanci waɗannan itacen guda biyu da ambato a nan wurin, da binnai da kuma inabi, tare da cewa waninsu ma Allah ta'ala shi ne yake ƙago su, Allah ne yake tado su sakamakon saukar ruwan sama ko? To Allah ya ware su da ambato ne saboda falalarsu da ɗaukakarsu da yawan amfaninsu. Sauran ma duk suna da amfani, to amma suna da amfanin da sauran itace ba su da shi. Bisa Allah subhanahu wataala ya faɗe su a nan wurin, waɗanda amfanin da ke gare su ya wuce amfanin 'ya'yan itace. To da haka Allah ta'ala ya gaye su min nakhilin wa anabin, dabino da kuma mi da inabi. Shi dabino muna da shi, kuma dabino kala-kala ne, kaloli ne masu yawa, ya fi kala 20 dabino kala-kala. Akwai manya, akwai ƙanƙana, akwai mai tauri, akwai mai taushi, akwai mai zaƙi, akwai mai zaƙi-zaƙi, ko mai zaƙi, yi ba shi mai zaƙin tsiya, da akwai su. Akwai mai tsada, akwai mai arha, akwai cin talaka, akwai cin mai kuɗi. Dabina ajiwa ai kaga ba kowane talaka za a sayan shi ba, to da tsadar shi. Shi yasa baka ganin shi na ana saidawa, ba mai iya sayan shi. Don da ka gan shi ya je can ne ya taimaka ta yi daɗi ya sau. Amma wani inda yana nan ba dan ya je maka ba, ba ya sayan shi. To saboda haka shi dabino muna da shi, dabino muna da shi kuma muna son shi, amma bai wadace mu ba. Ko ba haka ba? Bai wadace mu ba. Laraba ba gidan da za ka shiga ba dabino wurin Balarabe, babu gidan. Duk in ka shiga wannan gida ka zanna da mai gidan sai kaga ya kawo ma dabino. In ka hito ka shiga makwabcin shi, shi ma sai ya baka, makwabci haka ko ina. Kowa yana da shi ya ajiye nan. Irin kayan marmari ne. Yawwa. Mutum ya zanna yana dan wani aiki ko yana hira sai a ɗauko a aji, kowa na ɗauka yana ci. Mu kuma kaga ai ba haka muke ba. Wani sai ya mance da dabino ma an ba azumi ya zo ba. Kuma abu ne da kowa yana son shi. Ko ba haka ba? Kowa yana marmarin dabino, kowa yana son ya ga ya ci dabino. To amma ta masara kai ko ta dabino? To ballantana anab, inab, raisin. Raisin yana ciwa ko? Gaga uwa uba kenan. Shi dabino da yadda dala 20 ɗinka sai ka ba da, dala 10 sai ka ba da a baka. To shi kuma ba a ciro maka. Kuma kana ma ya ba da dala 40 a ciro ma kwara biyu. Ka ba da 40 a baka abin nan kwara biyu na inabi, ai ba yi ba. Yawa, zai tado ma kwaɗayin shi. Yawa, roba ita ya kamata ka je ka ba da jikka 2 ko 2 da rabi ko 3 a baka, ka nemi wani wuri kawai ka gama da shi kawai. Kamar yankan ƙauna kawai. Ka gama da shi. To wannan ɗan bot ɗin nashi, tiya nawa zai sai maka? Kilo nawa zai sai ma? To da haka dai amfani gare su, shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗe su.
Allah ya ce lakum fiha fawakihu kathira. A cikin gonakin nan kuna da kayan marmari masu yawa. Wa mina takulun, Allah ya ce kuma daga cikin su kuke ci. Daga cikin wannan kayan marmari akwai ayaba, akwai abarba, akwai lemun zaki, akwai gwaiba, akwai duka sunan kayan daɗi ne. Akwai su kanya, kanya ai kayan daɗi ne ku. Akwai su dinya, akwai su danya, akwai su wane ne, su magarya, su kurna. Duk kayan marmari ne, kayan daɗi ne ai. Su taura. Kai da jin taura ka san kayan daɗi ne. Wa shajaratan takhruju min turi saina'a. Allah ya ce kuma da ruwan nan Allah yake fitar da wata itaciya wadda tana hitowa daga dutsen Saina'a, shine dutsen Sinina. Tambutu tana cirowa ne biduhni da mai, wasu bighil lil akilin, da kuma wato rini ga masu ci. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka samu gyara. Ba tambaya? To shikenan. Huta roro. Kuma Allah ka samu gyara, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka rafa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kawo mana ƙarshen duk wata wahala. Wannan azumi da muka kai na biyar, Allah ka sanya shi cikin kyawawan ayyukan mu waɗanda muka yi can baya Allah, da waɗanda za mu yi nan gaba in Allah yarda. Ka ba ƙasar mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ka ƙara musu adalci da gaskiya. Jami'an tsaron mu Allah ka tsare mana su ya Allah. Matasan mu Allah ka shirya mana su ya Allah. Manyan mu Allah ka ƙara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mabukata Allah ka biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah. Allah ka shahi mana hawayen mu. Kawo mana ƙarshen duk wata wahala da muke fama da ita ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.